Abin da sunna ta ce, kaga ya kana so, nemi izini wurin iyayenta. In ka nemi izini suka baka, sai a je a zauna. Ba lungu za a shiga ba. Jama'a ku duba, ba lungu ake shiga ba. Gidansu za ka zo, kuma in ka zo gidansu, idan za ta fito, za ta fito da wani muharraminta ne, ko a gaban babanta, ko a gaban babarta, ko a gaban yarta, ko kanwarta. Kanwar kuma ba irin wannan yar cito ba, yar mitsila wadda za a yi kiss ma bata san me aka yi ba. A'a, yar jarida ake so, yar jarida wadda idanuwanta suna nan kyar kamar yar bebi. To irinta ake so, tattara kota, wadda duk abin da aka yi ko an lallashe ta sai ta faɗa. Ta ce dama dai Talatu ce ta ce kada in faɗa. Eh, amma kuma za ta faɗa ɗin, kaga ta gama. To ta yi abin da ake so kenan. Ashe idan kuka gane wannan, to ita kuma fa in ta tashi fitowa, akwai wani kuskure da ake, wannan kuskuren kuma yana faruwa cikin mu ne mu da ke cewa Ahlus sunna, shine ka je ganin ya, wai kuma sai ta fito da hijabi da niqabi da safa hannu da ta kafa. A'a, ba haka ake ba. Ahlus sunna ku gyara. Ya ga yarka ya ce yana so, kullum tana wucewa da hijabi da niqabi, dama bai taba ganin ta ba, saboda nagarta halayen ya gani, ga hijabi ga zuwa islamiyya, don haka bai sanya take ba. Sai ya nemi izini zai zo ya ganta. To in zai zo ya ganta, kana zaune a wurin ko uwarta na zaune ko wani muharraminta, to a ran nan fa ba hijabi za ta sawo ba, ran nan ba safa, ran nan ba niqabi, sai ta yo gayu, amma ba gayu gayu irin na arna ba. Yawwa, don so ake ya ganta, ya ga abin da zai ja hankalin shi don ya aure ta. In ta fito da shareren hijabi, duk an taɓo musu inda suke so ne. A gani, duk an taɓa musu inda suke so. Ya ma ba ku kuna miƙo sadaka kuma kada in juye daga baya. Jama'a mun gane? Saboda haka sai ta zo a zauna. Jabiru da ya ga bazawara yana so, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ganta? Ya ce ya ce je ka dube ta da kyau. Yauwa, za ka je ka dube ta ne da kyau. Kallo, eh, ce akwai wani abu game da idanun mutanen Madina, ka je ka dube ta da kyau. Ya ce da abu ya abu, wani lokacin sai ya tafi anguwarsu ya laɓe a jikin bishiya. In ta fito ta saki jiki, don ta san ba saurayinta a wurin, inda saurayinta wani lokacin tana ɗan natsuwa haka tana, to yana son ya ga yaya hakikaninta, yaya mataninta yake ba tare da sharhi ba. Shine sai je makale jikin bishiya yana kallanta ta gayu, yana cewa I'm a lucky guy, kai na dace. Ye, to haka ake so ya ga wadda zai aura don ya ƙara natsuwa. Nan da nan da an ce sadaki, sai ka ji ya ce yana da wasu bunsurai, ai marmaza a je kasuwa a sayar da su hada sadaki. Amma ya zo ya ganta a hijabi sai ce to masha Allah. Wani ustazu ne yake tambaya, ya ce wai yarinyar da yake nema ya take? Yana tambaya kanwashi ta kwatanta mishi yadda take. Ya taba ganin ta ba, tunda in ya zo tana hijabi da niqabi da safa hannu da ta kafa. Shine yake tambaya kanwashi cewa wannan yarinya da nake nema ya take? Yana dan son ya ji labari dan ya ƙara kazar-kazar ko kuma ya ɗan yi baya baya. In ka je ganin ta kuma ba ce maka ba fa, za ka iya koma ka ce to alhamdulillah ka ganta, Allah ya saka da alkhairi. Ko ka faɗi saƙon, ko kuma in ka ji nauyi sai ka aiko cewa wane ya ce yarinya nan da ya gani masha Allah, Allah ya sa albarka, sai dai bata kwanta mishi a rai ba. Babu laifi. Yau je a haifi ɗan da ba ido in yi karafa. Jama'a, so ake in za ka auri mace, ka auri mace wadda za ta kwantar maka da hankali. Eh, ba a hana ka ba ko da aka ce ka zaɓi mai addini, amma kuma ana son ka dubi irin taste ɗinka, wace iri kake so. Ita ma ba a tauye mata yanci ba, ta dube ka da kyau. Musulunci shine addinin da ya zo da kula da haƙoƙin kowa jama'a. Shikenan, to tayi tayi, eh, shikenan sai a fara maganar sadaki.